Dangance da ƙudurin doka mai lamba 2024 layi 43 na ranar 27 ga watan Agusta na shekara ta 2024, wanda ya ba da dama ga hukumomin ƙasar Nijar da su ƙirƙiro da wani ƙirgam wanda za a rubuta sunayen 'yan Nijar waɗanda duk aka kama da laihin ta'addanci da kuma manya-manyan laihuhukan da ke gurɓata zamantakewar al'umma da martabar ƙasa. Wannan ƙudurin doka an yi masa gyaran huska a aya ta 2 da kuma ta 4 a cikin ƙudurin doka mai lamba 2024 layi 46 a ranar 7 ga watan Oktoba na shekara ta 2024. Sannan kuma dangance da ƙudurin doka wanda aka ɗauka a ranar 12 ga watan Satumba na shekara ta 2024, wanda ya gindaya sharuɗan rubuta sunayen waɗanda duk aka kama da waɗannan laihuhuka na ta'addanci da kuma laihuhukan gurɓata martabar ƙasa da zamantakewar al'umma. To, dangance da waɗannan ayoyin dokokin ne hukumar da aka rataya ma wannan nauyi na bincike da kuma bibiyar jama'a a Nijar domin gano waɗanda suke da hannu a cikin sha'anin ta'addanci ko kuma gurɓata martabar ƙasa baki ɗaya. Hukumar ta wallafa sunayen waɗanda ta kama da waɗannan laifuka da muka zana. Na farko akwai Sayyidina Mamman Kadela, wanda aka haifa a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1972 a Kurfai N'Gourti. Shi dai Sayyidina Mamman Kadela ɗanɗan Mamman Kadela ne da kuma Amina Isib, kuma tsohon kanal ne na sojojin ƙasar Nijar. An kama shi ne da laihin cin amanar ƙasa da kuma ƙulla maƙarƙashiya domin karya martabar ƙasa, kamar yadda ayoyin dokoki na ƙasar Nijar a lamba 62 sakin layi na 1 da na 2 da na 4 da kuma ayar doka mai lamba 64 sakin layi na 1 suka yi bayani akan hukunce-hukuncen waɗannan laihuhuka. To, za a gurfanar da shi Sayyidina Mamman Kadela a gaban kotun soja. Na biyu, Mahmud Sala, an haihe shi a ranar 13 ga watan Oktoba na shekara ta 1981 a Bilma. Mahmud Sala ɗanɗan Sala ne da kuma Indi. Shi kuma ana tuhumar shi ne da ƙulla maƙarƙashiya domin karya martaba ƙasa da kuma gurɓata zamantakewar al'umma a duk faɗin ƙasar Nijar. Na uku akwai Safiya Ikiya Amumun da aka haifa a ranar 4 ga watan Mayu na shekara ta 1999 cif a Tchirozérine. Ita kuma diyar Ekiya Amumun ce da kuma Elgimahet Sereddin. Ita kuma Sahiya ana tuhumar ta ne da waɗansu tsare-tsare da kuma wallafa waɗansu bayanai da ke kawo ta da zamna tsaye da kuma hargitsi da gurɓata zaman lahiyar al'ummar ƙasa. Na huɗu shine Hasumi Masa'udu, an aihe shi a ranar 22 ga watan Oktoba na shekara ta 1954 a birnin Gaure. Ɗan Hasumi ne da kuma Ummu. Ana tuhumar shi a gaban kotun soja da laihin ƙulla maƙarƙashiya domin karya martabar ƙasa da kuma cin amanar ƙasa. Na biyar shine Amadu da aka fi sani da suna Anji Shekarau Baru. Shi kuma an haihe shi ne a ranar 18 ga watan Satumba na shekara ta 1982 a Tudunni, jihar Tawa. Shi dai Anji Shekarau Baru ɗan Shekarau Baru ne da kuma Zalika Abdullahi. Ana tuhumar shi ne da laihin waɗansu tsare-tsare da wallafa waɗansu bayanai da ke kawo ta da zamane tsaye da hargitsi da kuma gurɓata zaman lahiyar ƙasa. Na shidda, Mamman Sani Ali Adam da aka fi sani da suna Selon Ali Adam, an haife shi ne a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1992 a Zandar. Ɗan Ali Adam ne da kuma Aishe Habubakar. Ana tuhumar shi da waɗansu tsare-tsare na maƙarƙashiya da kuma yaɗa bayanai da ke kawo ta da zamana tsaye, hargitsi da kuma gurɓata zaman lafiyar ƙasa. Na bakwai shine Busada Ben Ali, an haife shi ne a ranar 27 ga watan Yuli na shekara ta 1972 a N'Gourti. Ɗan Ben Ali ne da kuma Amina. Ana tuhumar shi da waɗansu tsare-tsare da yaɗa bayanai waɗanda ke kawo ta da zamana tsaye da hargitsi da kuma gurɓata zaman lafiyar ƙasa. Na takwas shine Muhammad Tori, an haife shi a wajejen shekara ta 1979 a garin Agyar da ke cikin gundumar Bilma, jihar Agades. Shi kuma ana tuhumar shi ne da azabtar da 'yan Nijar da karkashe su da kuma ba da goyon baya ga ta'addanci, sannan da ƙulla maƙarƙashiya ta girka waɗansu gunguna na ɓata gari 'yan fashi da makami waɗanda ke da alaƙa da 'yan ta'adda. Na tara shine Musa Kunai, shi kuma ba wani cikakken bayanin da aka samu a kansa.
Sai dai ana tuhumar shi ne da kasancewa ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin 'yan tawaye a nan ƙasar. Na 10, Alkache Alhada, an haife shi a ranar 18 ga watan Oktoba na shekara ta 1955 a garin Bankuku. Ɗan Alhada ne Intakerbet da kuma Maryama Bizo. Ana tuhumar shi da cin amanar ƙasa da ƙulla maƙarƙashiya ta karya martabar ƙasa da kuma gurɓata zamantakewar al'umma. Shi kuma za a gurfanar da shi ne a gaban kotun soja kamar yadda doka ta tanada. Su dai waɗannan 'yan Nijar da suka shiga wannan hali na kawo ta da zamana tsaye, hargitsi, kulla makarkashiya da kuma cin amanar ƙasa da ba da goyon baya ga 'yan tawaye. Bincike ya nuna cewa an tuhume su da waɗannan laifuka akan hujjoji daban-daban waɗanda aka shata a cikin wannan kirgam ɗin da ya ba da damar wallafa waɗannan sunayen nasu. Kuma dangance da doka, suna da watanni guda 3 waɗanda za su iya su ɗaukaka ƙara zuwa wata kotu ta gaba domin neman wanke kansu daga waɗannan laifuka da ake tuhumar su. Matukar hakan bata samu ba har waɗannan watanni 3 suka wuce, to shikenan kotu za ta zartar da wannan hukunci. Daga cikin hukunce-hukuncen da za su fuskanta akwai maganar hana su balaguro ko kuma kai kawo a cikin ƙasa baki ɗaya da ma ƙasashen waje. Na biyu, za a hana su dukkanin wata hada-hada ta kasuwanci ko ta harkokin kuɗi a cikin ƙasa da kuma ƙasashen waje. Na uku, za a karɓe dukkanin waɗansu kwantuna da gare su banki da kuɗaɗen da gare su da kuma kadarorinsu ga baki ɗaya. Na huɗu, za a soke dukkanin waɗansu takardu da gare su waɗanda ke ba su damar kasancewa 'yan ƙasa da kuma irin yadda za su iya su yi amfani da waɗannan takardu domin gudanar da harkokin kasuwanci ko hada-hada ko kuma samar da waɗansu kadarori da dai abubuwan da suka shahi al'amuran rayuwar yau da kullum. Bayan haka kuma, dukkanin waɗansu takardu waɗanda doka ta ba su dama, to daga nan takardun sun ƙara aiki, za a soke su sam kwata-kwata baki ɗaya. A ƙarshe, shi wannan ƙudurin doka za a wallafa shi ko ina a duk faɗin ƙasa da kuma ƙasashen waje saboda zartar da shi a tsanake kamar yadda.
To, ‘yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma 'yan Nijar na faɗin duniya gaba ɗaya, kun ji hujjoji da dalilai waɗanda ake tugumar waɗanga bayan Allah da aka soke ma nationalitarsu, yanda kotu ta yi shari'a a kansu. Idan kunne sun ji, jiki ya tsira. Saboda haka kira ga al'ummar Nijar, musamman ma matasa, kar ku yarda 'yan siyasa su dinga amfani da ku domin cin zarafin ƙasar Nijar da cin zarafin shugabanninku. Baka da abin da ya fi ƙasarka yau, baka da shi. Ƙasarka ƙasarka ce. Duk wanda ya hau jagoranci, Allah ya naɗa shi akan jagoranci, wajibi ne akan ka kai masa mubaya'a, kai masa biyayya. Wannan tsari ne na addinin Musulunci. Saboda haka kar ku yarda ku dinga ma'amaloli da 'yan ta'adda, ko ku rinka iza ma 'yan ta'adda rahotunnai, ko ku riƙa ba su labaruka da makamantansu. Duk wanda ya kuskura aka kama sa da irin wannan mummunar ɗabi'a, to kotu za ta tabbatar da hukunci a kansa. Saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ɗaga tuta da martaba ƙasar Nijar. Shugabanninmu masu albarka, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare mu shi, Allah ya kiyaye mu shi, Allah ya ƙarfafe sa. Ayyuka na alkhairi da yake da guri aikatawa ga ƙasar Nijar, Allah ya kama masa, Allah ya shiga a cikin lamurransa, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya taimake sa. Al'umman Nijar suna ta godiya, al'umman Nijar suna ta godiya. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, al'umman Nijar suna godiya, sun gode, sun gode, sun gode, kuma suna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo musu Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Akwai mataimakinsa Firayim Minister Ali Lamine Zeine, Allah ya tsare sa. Akwai mayyan ministirori irin su Modi, su Tumba, su Konanel Ibiro da sauran ministirori da mambobin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ka tsare mana su gaba ɗaya, Allah ka ƙarfafe su. Akwai gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, akwai prefe prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya, akwai AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakin gargajiya, uwayen al'umma. Allah ka tsare mana su, Allah ka kiyaye mana su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu, Allah ka cusa musu tausayin talakawansu a cikin zuciyoyinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.